Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 4 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ali Gadanga an dawo? Sannu da zuwa Goggo, ya maida mata zancen nata bai jira amsar ta ba ya juya ga namijin. Kawu Habu, an zo lafiya? Alhamdulillah Aliyu, ya mai jikin kuma? Na kira mu gaisa waccan tsuntsuwar ta ɗaga. Ita ta ɗaga min hankali ma har na kira Salami. Ashe jiki da sauƙi. Mama ce ta karɓa, ai jiyan nan gabaki ɗaya a ruɗe muke shi yasa. Baki Gogo Salama ta ɗan taɓe, shi dai Aliyu bai sake cewa komai ba. Haka ma Afnan, hirar ta koma tsakanin baba da ƴan uwan shi guda biyu ne. Kawu Habu da ke ƙaramar hukumar Safana tare da iyalan shi, sai Goggo Salama da ke aure a Kankara. Asalin su baba mutanen Safana ne. Mahaifinsu ya haife su su uku cur, wanda duk mahaifiyarsu guda. Sun taso sun samu mahaifinsu na kiwo da harkar fitar da hatsi cikin Katsina har ma Kano. Bashiru baba shine babba, sai Kawu Habu, autarsu Salame. Sun taso kowa da halinsa. Baba mutum ne mai kirki sosai, son mutane, nutsuwa da kuma haƙuri, saɓanin Kawu Habu da yake da zafi ga zuciya, sannan shi yafi zafin naman noma. Dan tun kan ya kai Munzali yake bin mahaifinsu noma. Shi kuwa Habu sai dai ya je makarantar gwamnati. Sai da Habu ya shekara 13 kan mahaifiyarsa ta haifi Salame, wacce a wurin haihuwarta Allah ya karɓi abarsa. Mahaifinsu bai sake aure ba saboda rashin matar shi ba ƙaramin taɓa shi ba. Ta yanda ya kasa tawakkali, shi ma ya fara ciwo sama-sama. Su suke kula da Salame sosai. A hankali shi ma Bashir ya dawo gona ya bar bokon suka duƙufa noma. Bashiru ne ke fita da hatsin zuwa cikin gari ya saida su dawo su yi amfani da kuɗin wurin jinyar mahaifinsu da buƙatun Salame. Salama ta tashi da wani irin bauɗaɗɗen hali na son kai ainun har a tsakanin yayyinta da ba su rage ta da komai ba. Ita in har za ta samu abu to uban kowa ma ya rasa. Sannan ba ta hulɗa da waɗanda ta san ba za ta ƙaru da su ba ta kowane fanni. Allah ya ɗora mata son abun wani, a kullum nata bai ishe ta ba. Bashiru sun haɗu da Murjanatu mama ne a wani fitowa da ya da hatsi ya kawo santarar. Ya sayi abinci a wurinta ya ci. Daga nan a koyaushe in ya zo wurinta yake zuwa ya sayi abinci. Sai ya fahimci tana cikin damuwa. A hankali shakuwa ta shiga tsakaninsu, ya fahimci iyayenta sun rasu. Hannun gwaggonta take a nan sabuwar unguwa, inda ita kuma take moruwa da mama. Ta hana ta karatun boko da Arabi, ba ta da aiki sai yi mata talla. Bashiru bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya turo da ƙyar ma gwaggo ta yarda aka ɗaura auren. Aka kai ta Safana da tabarma, hakan ya ja mata zagi da baƙin jini sosai wurin mutanen gari, ciki har da Salame. Tana ganin yadda yayan nata yake da kyau da fari, a ce ya ƙare da auren baƙa irin mama kuma talaka. Sam mama bata yi zaman daɗi da Salama ba, saɓanin Habu da ya ɗauke ta ƙanwa kuma abokiyar shawara, har ajiya yakan bata na kuɗi. Ta ɗan jima sosai bata samu ƙaruwa ba, hakan ya sake uzura zaman su da Salame, har gorin haihuwa take mata. Amma da yake tana da haƙuri bata taɓa magana ba. Ita a haka ɗin gwara mata nan sau dubu da inda ta baro, tunda ko ba komai mijinta na mata mugun so. Sannan ilimin addini sosai yake bata, dan Islamiyya ya sa ta, kuma ya bata izinin ta fita ta nema. Kwatsam baba ya fara ciwo sama-sama. A lokacin Habu ya ɗauko aure shi ma, abinka da suna ɗan samu na rufawa kai asiri babu laifi. An ɗaura auren shi da matar shi Zuwaira, duk cikin gida ɗaya suke. Zuwaira ba irin Murjanatu ba ce don bata da haƙuri, sam bata da kuma ɗaukar raini. Sannan shi yasa bata ɗaukar rainin Salama, hakan yasa kullum a cikin tashin hankali suke da ita. Ita dai Murja ta damu da lafiyar mijinta, sai jike-jike ake mishi. Na yau daban na gobe daban.
Wata rana bayan amfanin gona ya fita fes, saura a jira kawai ya ƙarasa a girbi, Allah ya turo ambaliya inda ruwa ya shafe duka amfanin gonar tas. Allah ya so su babu bashi, sai dai babu abinci kuma babu kuɗi sai 'yan hatsin da suke da shi. A kuma gaɓar mama ta samu ciki. Salamatu ta ɗaga musu hankali akan sai dai a raba gado a ba kowa nashi, ita ma aure za ta yi. Kar su zo sun auro masu fararen ƙafa, duk gadon ya tafi a iska. Hakan ya sa baba ya yarda aka raba gadon. Yana dubawa ɗan da zai haifa gaba, sannan kuma yana so ya nema wa kansa lafiya. An raba gado aka ba kowa nashi, a take baba ya sayar ya ɗibi buhunan abinci da suka rage. Ya ɗauki matar shi suka yo Katsina. A ƙofar guga suka samu haya ɗaki ɗaya inda ya nemi shago ya saya, ya zuba hatsin ya fara sana'a. Kasancewar jikin yau da sauƙi gobe babu, yasa har lokacin bai ɗauki ciwon da muhimmanci ba. A haka suka tashi wata rana gidan Gwaggo mama yayi gobara, babu wanda ya tsira. Dama can daga ita sai mijinta babu haihuwa. Ganin ciwon baba ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ya sa ya yanke shawarar ya je asibiti. Allah ya sanya wa kasuwancinsa albarka sosai. Suna cikin rufin asiri ko da aka tashi auren Salama, baba ya ce ba za ta je ba saboda ta yi nauyi sosai. Shi ma gudunmawa ya tura. Da farko da yake asibitin gwamnati ya je, magungunan ulcer, typhoid da malaria suka bashi yana sha. Wata rana da daddare mama ta tashi da naƙuda. Ta sha wahala sosai, da taimakon maƙota da suke zaman mutunci aka kai ta asibiti. Inda ta kwana tana naƙuda kan Allah ya sauke ta. Dab da asuba ta samu santalelen ɗanta namiji da babu abin da bai kwasa ba na baban shi sai farin fatan. Duk da shi ma ba wuluk ba, don ita ma wankan tarwaɗa ce ba baƙa ce can ba, kuma tana da kyawunta daidai gwargwado. Sun yi murna sosai ko da ranar suna Salama bata zo ba. Sai Zuwai ce ta zo, ita ma tana tura cikinta. Nan yaro ya ji sunan mahaifin Bashiru Aliyu, ake kiran shi da Haidar. Sosai kasuwancin Bashiru yake tafiya, illa iyaka babu lafiya. Ciwon ba sauƙi yake yi ba, kullum sai tsanani, duk ya rame a tsaye. Magungunan typhoid da ulcer babu wanda bai sha ba. Aliyu na girma cikin kulawar duka iyayen shi, inda yana cika shekara 3.5 suka saka shi boko da Islamiyya. Yaro ne mai kwanya da basira ga hazaƙa da ƙawazucin iyayen nashi. Idan baya makaranta yana tare da mama, ko me za ta yi yana binta a baya a baya. Yana wayo har ayyukan gida yakan kama mata. Private school yake sai da ya kai primary sai sannan tsananin ciwon baba ya bayyana. Bayan dogon bincike aka gane ciwon ƙoda ne, kuma magungunan da ya ta sha na typhoid ya ƙara raunata ƙodar ta yanda dole kawai da shi ne za a yi. Kamar ciwon na jira ya bayyana, yana bayyana ya kwanta ruf, kullum a yawon magani da asibiti suke. Hakan ya kawo Aliyu cikas a makaranta inda ya bar private ya koma government. Yana JS2. Allah ya ba mama Amina wacce suke kiranta Afnan. Wani irin so da yake yi wa Afnan baya tunanin yana son kanshi haka. Mama za ta iya rantsuwa da Allah ba ta yi wahala Afnan kamar Aliyu ba. Babu abin da baya mata, wanka, tsarki, shafa mai, kwalliya, duk yana mata. Sai dai mama ta zama 'yar kallo. Za ta iya zama kamfo in ta gama ba za ta kira mama ba sai dai ta kira yaya Haidar. Nanu ya samo asali ne daga soma bakinta, in an tambaye ta sunanta sai ta ce Nanu. Bata iya kiran Afnan ɗin ba, daga nan suka sa mata Nanu. Haidar komai nashi Afnan ne, baya bari ta kuka sam. Idan har bata da lafiya shi ma bashi da lafiya. Duk inda ya fita baya dawowa gidan sai da tsaraba. Hakan ya sa ta buɗe idanuwa da shi a matsayin kusan komai nata. A hankali komai na baba ya ƙare. Shagon da ya rage wani kwanciya da ya ciwo ya tsanani. Ko da Habu ya zo suka yi shawarar sayarwa, kuma Aliyu ya matsa akan su bar unguwar. Shine suka sayar suka sayi ƙaramin gidansa a ɗan Dagoro. Kasancewar lokacin sabuwar unguwa ce babu mutane sam, yasa gida bai yi kuɗi ba. Sauran suka ci gaba da jinya da sayan kayan abinci. A lokacin ne Aliyu ya fahimci ba ƙaramin abu ba ne a gaban shi. Gashi yana da burin Afnan ta karatu.
Yana tsananin burin wata rana ya ganta cikin fararen kayan nursing. Ga shekarunta 4 a yanzu, ko makaranta bata shiga ba, sai shi yake koya mata abubuwa a gida. A hankali ya sanya wa kanshi wani irin kuzari da zafin nema, ya fara nema. Farko santarar yake shiga, in ka sayi kaya ya riƙe maka zuwa bakin hanya, a bashi 10, 20. Banki yake yi yana tara kuɗi. Ko da ya fasa uniform da sandal ya saya wa Afnan, ya je nema mata gurbi a makarantar su. Kasancewar gwamnati babu wani tsada. Banda 'yan ƙananan kuɗi da ake biya. Ta ji daɗi ƙwarai, ta yi farin ciki, shi ma kuma farin cikinta yana matuƙar sanya shi farin ciki. Hakan ya sa ya sake zage damtse da neman inda karatun shi ya fara baya. Ya nemi kanikanci a tashar, inda kuma suka ɗauke shi, inda ya tashi. Idan ya tashi ya wuce kasuwa, sai ya ci gaba da buga-buga da nema. Har shaguna yana zama. Yana musu aiki ana bashi na kashewa. Da haka ya fara saya musu omo, sabulu da ɗan abin da ba a rasa ba. Sai da ya zamana ya zo ya iya aiki. A lokacin ya neko saboda shi ne kyauta. WAEC sai da kuɗi kuma baya son biya dan zai tauye gida. Sam bai sanya wa kanshi son ci gaba da karatu ba, burin shi dai lafiyar baba da kuma karatun Afnan. Sosai ya sana'o'i, ya kai ya kawo, har in ya tashi daga kanikancin zai ɗauki abin yara, abin gyaran takalma da polish ya ta yawo. Sam ba shi da lokacin abokai ko sharholiya, domin idan ya dawo kamar an mishi duka, bacci kawai yake kwanciya. Da sassafe kuma ya fita, kasancewar ba shi da yawan magana sai ake ɗaukan shi mai girman kai. Har wasu a wurin aikin shi kan kira shi da talaka da faɗi. Sam baya kula su. Abin da yake gaban shi kawai yake, wani lokacin sai ya kamar ba zai kai ba. Aliyu ko ciwo baya kwanciya, bai damu da kanshi ba. Sam bayan iyalan shi da yake ƙaunar su da ran shi da jinin shi. Bayan Nanu ta yi common, ya sama mata admission a wata private da kuɗin bai haura 5,000 ba, Fatam ta fara cikin jin daɗi. Haka shine ciyar da su kuma shine magungunan baba. Tun zuwan shi wajen kanikancin Allah ya mugun haɗa jinin su da Jabir. Shi kaɗai mahaifiyar shi ta haifa, ma'aikaciyar gwamnati ce, mahaifin shi ya rasu tun bai yi wayo ba, ya bar musu gida da gona. Suna da rufin asiri sosai, kuma mahaifiyar shi ita ta kawo shi wurin sana'a, kuma yana karatu. Dan yanzu haka ya gama jami'a, bautar ƙasa yake shirin tafiya. Sun shaƙu sosai da Aliyu da ya zama tilan abokin shi. Mahaifiyar Jabir ma da yake kira Hajiya tana matuƙar son Aliyu saboda nutsuwar shi. Kowace uwa za ta so ɗanta ya abota da ɗa irin Aliyu, saboda sam ba za ta kasance cikin damuwa da tunanin halin da ɗanta zai riski kanshi a waje ba. Bambancin su kawai Aliyu kuɗi yake nema da ƙarfi da jinin shi, yayin da Jabir kuwa kawai sana'ar hannu ya ɗauki hakan. Duk da kasancewarsu talaka, Aliyu na da zafin nema da amana matuƙa, kusan kowa ya san shi da wannan hali na babu ta yanda za a yi ka bashi amana ya ci maka. Ga gaskiya, al'amuran shi suna tafiya ne akan daidai, duk abin da yake ran shi yana fitarwa ne saboda baya tsoron kowa. Baya wani kwane-kwane, haka yake. Kowa ya san shi akan wannan ra'ayi nashi. Baba da mama suna matuƙar jin tausayin shi. Zai iya yini yana bauta sai ya saya wa kanshi. Bai saya wa kanshi ko man shafawa ba. Amma Afnan da ta fara zama budurwa, kullum a saya mata man shafawa da kayan kwalliya yake. Kar ta gani wurin ƙawaye ta ji ba daɗi. Ko me take so sai dai in bata furta ba. Tana matuƙar ƙaunar shi kamar yadda yake ƙaunarta. Kuma tana mugun bashi girman shi. Duk da matuƙar wuya ya dake ta ko ya zare mata idanuwa. Da girmanta hawa jikin shi take ko ta yi bacci ɗakin shi, sai a yanzu ne yake hana ta abubuwa da yawa da har yau bata saba ba. Zai iya cewa bayan Jabir ba shi da ƙawar da ta wuce Afnan. Ta mishi farin sani ciki da bai kamar yadda ya mata. Kusan zai iya cewa shine Afnan, ita ce shi. Kuma hakan na matuƙar faranta wa iyayensa. A kullum mahaifinsu ganin gazawar shi yake a matsayin uba. Ba shi da ƙarfin komai sai abin da Aliyu ya shigo musu da shi. Salama ta yi aure a Kankara inda bata samu haihuwa da wuri ba.
Dan 'yarta ta farko ma Sara Afnan ce, inda ta kwaso kyawunsu na Fulanin Safana. Hakan yasa take da matuƙar buri akan yarinya. Idan ta ga Aliyu, wata zuciyar na kwaɗaitawa a 'yarta ɗaya jal samun shi, sai dai kuma ba shi da kuɗin da ya kamata. Sai ta fara jin haushin Afnan, dan ita ce duk take hana shi tara komai. Tunda sau dubu in zai shigo da leda gidan, guda 95 na Afnan ne. Hakan ya sa tsanar da take yi wa mama ya dawo kan Afnan. Dan ma tana sharka Aliyu da baya sakan mata fuska sam, saboda sarai yakan tuna yana ƙarami. In dai ya haɗu da Salame da mahaifiyar shi, baƙaƙen maganganu ke raba su. Hakan yasa baya ƙaunata sam, kuma ya fahimci in tana nan Afnan a takure take har sai ta tafi. Kawu Abu na matuƙar ƙoƙari, don shine kaɗai lokaci zuwa lokaci yake taya shi da kayan abinci da kuma kuɗi. Idan ciwon baban ya tashi, yaran shi bakwai idan ya sake aure suna nan duka cikin Safana, kuma shi baya wasa da 'ya'yan nasu muddin ya ji baya wasa da yayan nashi muddin ya ji jikin shi ya tashi, to zaka gan shi ya taho, ba kamar ita ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa ai saurare lafiya. Assalamu alaikum.